Sunana Muhammadu Sani Idris. Amma a harkan fina-finai da rayuwa an fi sani na da Sani Moda. Ni dai an haife ni a ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna. Na yi makarantar elementary, na yi secondary, na yi certificate course, na yi diploma da dai ire-iren waɗansu abubuwa haka. Na baro Kauru a 1994. Na dawo Kaduna a dalilin wani tsohon gwamna na jihar Kaduna mulkin soja.
Yaya aka yi wannan ciwon ya fara? Idan na kula yanzu gashi ina zaune da kai, ga ƙafa ta artificial da ake magana.
Wannan gata nan.
Yawwa, ba ni labari, me ya faru?
A shekara ta 2018 na yi fama da ciwon kafa. Kafa ta ta fashe, ta fara zubar da ruwa da gaba. Sai aka ce ai daji ne. Aka fara neman magungunan daji.
Kamar kansa kenan.
Kamar Eh, kansa kenan.
daji ko? Inda ta ce daji.
To Allah da ikon shi, ashe ba shi bane. Sai aka ɗauke ni zuwa asibitin, babban asibitin Saminaka. Bayan mun awo, sai aka ce ai ciwon suga ne ya kai 28.9. To wannan ciwon suga ashe ya riga ya min illan da babu nan, saboda kafan duk gaba da ashe ta ciki ta ruɓe.
Ta ci.
Ni nakan sa hannu, yatsuna haka guda biyu, in sa a cikin kafar haka.
Ka ciro.
Ina tsinke jijiyoyin da suka mutu din na kafar.
Na ƙafa.
Daga baya dai kafa ta kiya. Sai aka ce to a maida ni asibiti. Nan ne na yi wata 2 da wani abu. Na ce dan girman Allah su taimake ni su cire kafan nan.
Kai da kanka?
Da ya dan Allah. Na ce mishi, kai Dr. Yusuf.
Ni ne na ce.
Na ce shin kafar ka ce?